Ubaid Malik kashi na 8. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ubaid Malik kashi na 7 mun tsaya ne a inda Nuru ta fara zuwa makaranta ranar ta farko, yayin da ta dawo cikin sanyin jiki domin jin cewa anya za ta iya riƙe wannan karatu da ake yi a gurin. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Afiya, za ku yi asaran kuɗi ne kawai, ba na saka ran kaina zai iya ɗaukan karatu irin wannan. Ko da aka ɗauko Farhat daga makaranta, tana dawowa ta ga Nurin, da gudu ta kanta tana cewa, "Mai lewa in makaranta." Dariya kalmar ta ba wa Nuru, ta jawo ta tana zare mata school bag daga bayanta tana cewa, "Farhat, lewanki kanta a toshe ki, ki daina murna ma tun wuri." Kumacin Nurin da ke da laushi suke burge Farhat koyaushe, su Farhat ɗin ta matsa tana cewa, "Lewa ba za ta yi kyan banza ba, za ta zama mai ƙoƙari, na san wata ranar Lewa za ta zama abin mamaki." Murmushi ta yi tare da kissing goshin Farhat ɗin tana cewa, "Kina da yadda sosai, kina da yadda sosai haka akan zan iya?" "Yes beauty, za ki iya. Daddy ma zai jinjina miki saboda ƙoƙarinki, zai siya miki duk abin da kike so. Saboda Daddy na son mai ƙoƙari a school sosai." Murmushi kawai ta yi tare da jan hannunta zuwa ɗaki don tuɓewa a yi wanka. Suna dining tana ba wa Farhat abinci, Afiya ta dawo da sauri ta aje jaka ta ƙaraso tana cewa, "Fana, ki kawo min cheese cream zan ci abinci da shi." Cikin kulawa take kallon su bayan ta shanye cup ɗaya na juice ta ce, "Nuriya, school da daɗi ko?" Ƙarasa cikin tsokana saboda babu wani alamun school ya yi daɗi a tare da Nuran. Kallon Afiyan ta yi tare da ɓata kyakkyawar fuskar da ta ce, "Ki yi dariyanki kawai a fili." Dariya Afiya ta yi tana fara cin pasta salad ta ce, "Sorry babe, za ki saba ne a hankali." Suna gama cin abinci suka koma ɗaki. Farhat na taya Nuru fahimtar karatun da aka yi mata. Afiya na dariyansu har lokacin sallar la'asar yayi suka yi sallah, mai karatun addinin su ya zo Mahir Asim, suka fito zuwa library inda a can yake musu karatun. Sai dare bayan ta gama komai ta kwanta ta fara tunanin gobe ya za ta kaya mata a makaranta kuma da haka bacci ya ɗauke ta. Asuba ta yi ta farka ta yi sallah, ta tada su suka yi sallah, ita kuma ta hau ayyukan da ta saba tare da shirin abincin Farhat. Ƙarfe 7 ta yi wanka, ta zo ta sake tada su bacci suka yi ɗakin Farhat aka yi wanka ta shirya ta cikin school wear, ita ma ta dawo ɗaki ta shirya. Ƙarfe 8 suka gama shirin suka zauna cin abinci. 8:10 direba ya ɗauke su ya kai kowace makarantar ta ya ajiye. Yau ma kusan abin da wuya, amma dai saboda saka rai sai bata damu ba kamar jiya. Da ta dawo gida ma haka Afiya ta aje ta tana sake maimaita mata karatun. Tun ba ta ganewa har abin ya fara warware mata tana ganewa. Har a school ɗin ma saboda kusan tafi kowa girma a cikin makarantar, don kamar primary ce, Afiya kuwa kamar a secondary take ita. Tun karatu na bata wahala saboda rashin sabo da nauyin da yake mata, har ta zo ta fara ganewa, ta mai da himma sosai tare da nacewa karatu. Sai gashi yanzu bata jin wahalarsa sam. A haka har lokacin exam yayi, cikin ikon Allah kuwa ta ci exam ɗin, suka bata daman wucewa makarantar su Afiya, amma aji ɗaya maimakon aji uku da Afiya take, wato last year ɗinta wanda daga ita sai university. Dan hutun da suka samu ya bata daman waya da iyayenta a waya ta hanyar jakadi, wanda ya sake faranta rayuwarta tare da sake kwantar mata da hankali, musamman da ta ji Maryam da Fadima wadda yanzu ruwan soyayyarsu da Amir ya fara kafewa saboda wasu abubuwan. A 'yan kwanakin dad ɗinsu Afiya na gida, don haka yanzu ta daina fitowa, iyakacin hayaniyarsu a ɗakin su ne ko kuma a ɗakin Farhat da suke zane-zanen drawing, saboda Farhat na tsananin son zane. Wanka ta fito, bata ga Afiya da ta bari tana waya da mahaifiyar dad ɗinsu ba. Ta nufi gaban mirror tana goge jikinta da ruwa ke gangarowa saboda santsin fatarta. Tana duba lokaci ta san suna can sama gurin dad ɗinsu. Ta shirya cikin doguwar riga straight designer ta Alexander McQueen wacce ta je straight a jikinta. Ta ɗaura hula mara nauyi da bata rufe kanta duka ba saboda ta yi mata kaɗan. Ta fito ta nufi kicin don kama masu Fana aikin abincin dare. Sanin suna falon sama tare da dad ɗinsu ya sa ta biyo ta babban falo saboda hango kamar Mom Sara a falon. Shigowa ta yi ga baki ɗaya falon, hankalinta na kan hanyar shigowa da aka buɗe. Wani kyakkyawa ya shigo sanye da suit farare. Tsayawa ta yi cak tsakiyar falon tana ɗauke kai daga kallonsa. Shi kuwa cikin wani irin kyakkyawan murmushi yake kallonta cike da mamakin wace ce wannan a gidan. Ya buɗe baki zai yi magana suka ji taku a bayansu cikin natsuwa da kamala. Da sauri ta juyo, daidai na isowa dab saura kaɗan ƙirjinta ya daki nasa. Ta yi saurin durƙusawa ƙasa, zuciyarta na harbawa da ƙarfi. Shi kuwa kanta da ke ƙasa ya kalla kaɗan da fararen idanuwansa kafin ya raɓa ya wuce.
Jin muryar Farhad daga bayansu tana ihun ganin Imran. Nura na ganin hakan ta miƙe da sauri ta bar gurin, numfashinta ya kasa daidaituwa. Dole ɗaki ta koma don ba za ta iya zuwa kicin a haka ba. Zuciyarta na wani irin harbawa saboda tsoro. Shi kuwa Imran bayan Nurin ya bi da kallo cikin basarwa da ya kamo Farhad da ke tsallen murnar ganinsa tana cewa, "Uncle Imran, yaushe ka dawo?" Malik ya kalla cikin natsuwa da wani irin kwarjininsa da ya cika idanunsa ya ce, "Barka da yamma, Malik." Zama ya a kujerarsa da babu mai zama yana amsa a hankali tare da miƙa masa hannu ya miƙo masa takardun da suka yi magana zai kawo masa gida. Karɓan fayil ɗin ya yi tare da dakata daga buɗewa. Ya saurara kaɗan saboda jin wani ƙamshi da ke fita kaɗan kaɗan daga fayil ɗin ne ko kuwa daga jikinsa. Fayil ɗin hannunsa ya sake rufewa, ya ɗan kalli bayan fayil ɗin tare da ya mutsa fuska a hankali cikin yanayi na ƙamshin zai dame sa. Ya buɗe kai tsaye ya yi signing inda zai yi, ya rufe tare da miƙawa Imran ɗin ba tare da ya ce komai ba. Cikin girmamawa Imran ya karɓa yana sake masa bayani akan sauran paperwork ɗin da suke pending. Sauraronsa kawai yake yi, idanuwansa akan makekiyar tibin da ta kusa cike rabin bangon falon, yana jin dukkanin abin da Imran ɗin yake bayani a kai, sai dai kamar hankalinsa na son kasuwa gida biyu, don zuwa yanzu kan ya fara tunanin sauyin ƙanshin da yake shaƙa a hancinsa daga inda yake zaune ne ko kuma daga kayan jikinsa, don yanzu ya tabbata ba fayil ɗin da ya miƙa Imran ba ne, wani abin ne daban. Shi dai ma ko ma menene, ƙamshin na damunsa saboda ƙanshin kamar na turaren mata ne, saboda Laila ta taɓa amfani da irinsa. Cak ya tsaya da tunaninsa guri ɗaya, tunowa da kusan karan da suka yi da mace a falon. Hakan na nufin suturar jikinsu ta haɗu ta juna, don idan ba haka ba babu yadda za a yi ƙamshin ya maƙalu a kayan jikinsa. Miƙewa ya bar falon yana ɗagawa Imran kai alamar amsawa da gaisuwan a huta lafiya Malik da ya yi masa. Ya shige falo na biyu ya kama hanyar hayewa samansa. Daidai fitan Dad ɗin, daidai shigowar Afiya da ta baro daga ɗakinsu. Tana ganin Imran ta saki wani ƙayataccen murmushin farin ciki. Tana ƙarasowa tana zama ta ce, "Ba Uncle Imran, yaushe ka shigo? Shine ko ka tambayi ina Afiya." Kallon ta yi da milky idanunsa yana sake murmushin da ya sa ta ƙara kallonsa. Tana sake kyakkyawar fuskar ta cikin muryarsa mai class kamar ko da yaushe ya ce, "Afiya Malik, kin yi saurin tambaya ne, ba zan zo na tafi ba tare da na ganki ba, don haka ma neman ki dole ne ai." That sounds like a bribe. Dariya ya so saki ya ɗaure yana miƙewa tsaye riƙe da hannun Farhad yana cewa, "Ina sauri zan tafi, zan dawo weekend, za mu fita ma insha Allah, amma daga ni sai Farhad." Tsalle Farhad ta buga tana murna tana cewa, "Amma za mu je da Mailewa ko?" Kallon tambaya ya yi wa Afiya da ta tsuke fuska ta ce, "Don't give me that look, ba zan faɗa maka kowa take nufi ba, tunda ku kaɗai ne za ku je, ku je, mu ma za mu je inda muke da buƙata." Juyawa ta yi za ta yi tafiyanta, yayo gurinta zai hana ta, ta yi gaba da gudu tana cewa, "Kowa ya je da wanda yake so, ba zan faɗa ba." Wata ƙayatacciyar dariya ya bi ta da shi cikin ransa yana cewa, "Na ga wadda kike nufi, kawai ina son sanin wace ce ita ɗin." Juyawa ya yi gurin Farhad tare da shafa kanta yana cewa, "Sai na zo weekend ɗin ko, Uncle's Princess?" Bayan tafiyansa, zamanta ta yi a falon tana kallon cartoon sama-sama, su kuma suna can ɗaki Nurin na kwance idanuwanta a rufe, baccin dole na son ɗaukar ta. Har dare kame take da kanta a cikin ɗaki, haka nan idan abin ya dawo mata sai tsoro ya sake shigarta, saboda ta san da Adela ne hakan ya faru, Allah ne kawai ya san hukuncin da za ta fuskanta akan ko da haɗa hanya da Malik bare kusan karo, wanda ta ji lokacin da jikinsu ya ɗan shafu saboda ita ce mai tudun ƙirji. Afiya ta so fahimtar akwai wani abu a tare da sanyin Nuran, amma kuma salin halin Nurin na yau shiru gobe sakewa ya sa ta sharewa, bata tsaya tambaya ba har suka yi bacci. Washe gari ma ko breakfast a kicin ta isa kafin suka wuce school. Tana ji Afiya na maganar Dad ɗinta tafiya zai yi yau, ita dai bata iya cewa ƙala ba, saboda duk lokacin da su Afiya da Farhat suka ɗauko maganar Dad ɗinsu ba ta taɓa koda kuskuren saka baki, saboda sanin matsayinta bai kai na saka baki a zancensa ba. Weekend na yi, Barista Imran Jalaluddin, ɗan babban yayin Laila da ke ƙasar France, shi ma wato babban tsohon chief minister na Eastern Ambassador, wanda bayan manyancinsa ya koma gida, amma shi ɗansa Imran na zaune a nan ƙasar har yanzu, saboda a nan yake karatu tare da aikin gamayyar wani sashen kamfanin Malik da ke ƙasar. Ya zo gidan da maraice cikin lafiyayyar motarsa White Jaguar, yana sanye da designer ƙananan kaya dark blue waɗanda suka fito da asalin kyawunsa na ɗan Afirka, sai ƙamshi mara hayaniya da yake fitarwa.
Kallo ɗaya Afiya ta yi masa kamar koyaushe da ta saba, ta ce, "Uncle, you look great." Murmushi ya saki yana kallon Nuri da ke gefenta, zaune kan kujera tana ƙoƙarin haɗa wasu kalmomin English a iPad. Tana sanye da riga da wandon palazzo mai faɗi sosai. Rigar ce kawai take da shape, ita ma ba ta roba ba ce, chiffon ce. Sai gashin kanta da ke dunkule cikin ɗan ƙaramin scarf na Turkiyan. Ga baki ɗaya hankalinta na kan abin da take yi. Don Monday za ta yi wa malamar Mrs. Edwan presenting karatun. Shi yasa hankalinta baya kansu tunda ta masa ina wuni bayan shigowarsa. Ɗauke idonsa ya yi daga kan Nuru, cikin basarwa ya saki wani ɓoyayyen murmushi yana cewa idan sun shirya su taso su je a kai Farhat garden da take son zuwa. Nuru bata so zuwa ba saboda karatun da ya gama ɗaure mata kanta da tunaninta. Amma Farhat ta takura akan da ita ke son aje. Dole ba dan taso tashi ba, ta tashi ta shiga ciki ta sauyo dan kwalin kanta zuwa veil mara nauyi da ta yi rolling, sai takalmi da ta sanya loafers, sabanin Afiya da ta yi ado ba mai yawa ba. Ita ma kusan irin kayan Nurin ne a jikinta. Suka fito suka wuce, Afiyan ce a gaba sai Farhat da Nurin a baya, wadda sam ko kallon sosai ba ta yi wa Imran ba, bare ta lura da yana ta kallonta akai akai, saboda ga baki ɗaya ita bata so fitan ba, ta so tsayawa ta yi karatunta. Don yanzu da ta fara sanin kanshi da wuyar karatun, ba ta da babban burin da ya wuce samun ilimi mai zurfi domin tsayuwa da kanta da iyayenta. Shi yasa yanzu kwata-kwata ba ta da lokacin batawa saboda karatu. Thomas kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen kashi na 8. Sai ku biyo mu don jin shin burin Nuri zai cika, yaya kuma Malik zai yi da ita.